العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu daga ko'ina a faɗin wannan duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri shiri ne mai albarka insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wanda zai dinga zo wa 'yan uwa masu kallo da masu sauraro akan ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan shirin shiri ne da zai bayyana mana, ya fito mana waɗansu daga cikin halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A hikimar zaɓen wannan shirin da kuma gudanar da shi a haka, saboda duk wanda ya karanta rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fahimci cewa ɗabi'unsa da halayensa su ne suka sa al'umma ta ci gaba. Sannan ɗabi'unsa da halayensa su ne suka kawo zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Sannan ɗabi'unsa da halayensa su ne suka sa kowa ya fahimci menene mutunci, menene ɗan adamtaka. A saboda haka ne muka ga ya dace mu dinga kawo masu kallo da masu sauraro waɗannan halaye da ɗabi'u ɗaya bayan ɗaya. Wala Allah za mu iya ganewa, mu gani, mu yi koyi da irin waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya zama mun samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban wannan al'umma da kuma tsayawa akan wannan addini namu, wato addinin musulunci. A hakika babu wanda zai iya sanin halayenka fiye da wanda ya halicce ka. Bayan wanda ya halicce ka, sai iyalanka waɗanda suke tare da kai yau da gobe. Bayan iyalanka, sai yaranka waɗanda suke tare da kai yau da gobe. In ana so a yi bincike ko a tambayi menene halayen wane, to waɗannan su za su fi sanin kowa yanayin halayenka da ɗabi'unka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ne ya halicce shi. Allah subhanahu wataala ya san ɗabi'unsa da halayensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iyali, iyalansa sun yi bayanin halayensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yaran gida, su ma sun yi bayanin halayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Waɗannan ɓangarori guda uku, duk abin da suke bayyanawa yana da kyawawan halaye da ɗabi'u wanda sun cancanta, sun dace a yi koyi da su. Shi yasa za mu karanta nan gaba insha Allahu ta'ala, za mu ga cewa a tarihi waɗanda suka fahimci addinin musulunci saboda halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi waɗanda suka fahimci addini ta hanyar karantar da su da kuma jihadi ko yaƙa su ko makamancin wannan. Idan muka koma, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa ala ya'lamu man khalaq. Allah shine masanin duk wani wanda ya halitta. Ma'ana duk wani wanda ya halitta, Allah shi ya san farkonsa, Allah shi ya san ƙarshensa, Allah shi ya san ɗabi'unsa da halayensa. To haka Allah madaukakin sarki da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shine ya ba mu labarin ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa da manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana bisa waɗansu ɗabi'u, waɗansu halaye masu girma, masu daraja, wanda za mu ji nan gaba malaman tafsiri ya suka fasara wannan ayar ta wa innaka la'ala khuluqin azim. Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wadda manzon Allah yake ji da ita, wadda manzon Allah ya zauna da ita, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rashin lafiya ya nemi izini ya jinya ɗakin ta. Ita ma Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, an tambaye ta yaya ɗabi'u da halaye na manzon Allah suke. Nana Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. To nan za mu ji me malamai suka fasara wannan magana tana na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Haka Hafsa bintu Huyai, ɗaya daga Safiya kai, Safiya bintu Huyai, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ita ma ta zauna da shi, ta aure shi, tana ba mu labarin yaya halaye da ɗabi'u nasa suke. Safiya take cewa ma ra'aitu ahsana khuluqan, ban taɓa ganin wanda ya fi kyawawan halaye da ɗabi'u ba Min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fiye da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Imam Tabarani ya fitar a cikin Ausat da sanadi mai kyau. Wannan matansa kenan. Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, a hadisin da Imam Muslim ya rawaito ga abin da ta ce. Safiya bintu Huyai a cikin hadisin da al-Imam Tabarani ya fitar ga abin da ta ce. Kaga anan Allah madaukakin sarki wanda ya halicce shi ya ce yana da kyawawan halaye. Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, wacce take matarsa ce, ta zauna da shi, ta yi mu'amala da shi, ta ce yana da kyawawan halaye. Safiya bintu Huyai, Allah ya kare yadda a gare ta, matarsa ce, ita mata ce yana da kyawawan halaye sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To sai yaran gidansa. Daga cikin yaran gidansa zan buga mana misali akan Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda ya yi shekara 10 yana yi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam hidima. Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanun nas khulqan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin mutane kyawawan halaye da ɗabi'u. Me yasa yake ba da wannan shaida? Saboda ya zauna ya rayu tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kaga waɗannan ɓangarori guda uku da Allah maɗaukakin sarki da ya halicce shi, da iyalansa waɗanda suka zauna da shi, da yaran gidansa wanda ya zauna da shi, duk sun bayyana cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan halaye, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To waccan ayar wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin suratul Qalam cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, duk waɗansu halaye da za a fitar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su fita ne ƙarƙashin wannan aya ɗin. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya fitar a cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki wa innaka la'ala khuluqin azim, ay innaka ala dinin azim wa huwa al-islam. Abdullahi dan Abbas ya ce abinda ake nufi da khuluqin azim shine kai kana bisa wani addini mai girma, shine addinin musulunci. Ma'ana in ka ce addinin musulunci, duk kyawawan halaye da ɗabi'u sun tattara a cikin musulunci. Kenan babu wata sifa ko wata ɗabi'a ko wani hali mai kyau wanda musulunci ya yadda da shi, ya yi na'am da shi, ya gamsu da shi, face sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da wannan sifa, ya sifantu da waɗannan ɗabi'u, ya sifantu da waɗannan halaye sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa bayan ya kawo wannan ayar sai ki cewa ma'ana hadha annahu sallallahu alaihi wasallam, yace abinda ake nufi da nan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana misaltuwa da duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani, ma'ana yana aikata duk wani abin da ya zo a cikin Alkur'ani amran wa nahyan. Ibn Kathir yake cewa umarni ne na ai wani abu mai kyau, waɗansu ɗabi'u kyawawa ko halaye kyawawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari yana aikatawa. Wani hayan a hani ne akan wata mummunar ɗabi'a wadda Allah madaukakin sarki ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari yana nisantar waɗannan miyagun ɗabi'u kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayani. Yace sajiyatan lahu khuluqan, sajiyatan lahu wa khuluqan, waɗansu ɗabi'u ne ko waɗansu halaye ne kyawawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin aikata, ma'ana aiwatar da su kuma akan su yake. Yace fa mahama amarahu alquran fa'alahu wa mahama nahahu tarakahu. Ibn Kathir yake cewa duk lokacin da Alqur'ani yayi umarni da wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari ya aikata. Duk lokacin da Alqur'ani yayi hani akan wani abu, manzon Allah yana ƙoƙari ya bari. Ma'ana duk wani abu mai kyau, ɗabi'a, halaye masu kyau, manzon Allah yana aikatawa. Duk wani abu mara kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari yana nisantar wannan aiki mara kyau. Yace hadha ma jabalahu Allahu alaihi min al-khuluq al-azim. Wannan sune ɗabi'u da Allah madaukakin sarki ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Ɗabi'u ne kyawawa wanda Allah halicci manzon Allah akan su. Yace min al-haya, na daga kunya. Manzon Allah ya sifatu da sifa ta kunya. Kunya abu ne mai kyau wanda zamu zo mu bayani akai. Wal karam, da karamci. Manzon Allah mutum ne karimi, ya sifatu da sifa ta karamci, kuma yana daga cikin halayensa da ɗabi'unsa shine karamci, wanda zamu zo mu bayani akan me karamci. Washaja'a, manzon Allah sadauki ne, ya sifatu da sifa ta sadaukantaka. Manzon Allah ba rago bane sallallahu alaihi wasallam. Zamu zo mu bayani akan menene sadaukantaka. Wasafah, da rangwame da afuwa da yafiya, yana daga cikin ɗabi'u da halaye da sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai afuwa ne, manzon Allah mai rangwame ne, wanda zamu zo mu bayani. Wal hilm, da juriya da haƙuri da dauriya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifatu da sifa ta haƙuri da juriya Da ainihin wato yafiya. Za mu zo mu bayani akan menene hilm. Ibn Kathir yake cewa wa kullu khuluqin azim, duk waɗansu ɗabi'u kyawawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da su. To wannan shine abin da Ibn Kathir yake faɗa ƙarƙashin faɗin Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, bayan ya kawo wannan ayar a cikin tafsirinsa, yayi waɗansu bayanai, sai yake cewa qalat Aisha, sai ya kawo magana Nana Aisha, yake cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace ma kana ahadun ahsan khuluqan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa babu wani mutum ɗaya wanda ya fi kyawawan halaye da ɗabi'u kamar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Take cewa ma da'ahu ahadun min as-sahaba wala min ahli baiti illa qala labbaika. Babu wani mutum ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani mutum ɗaya cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai kira manzon Allah face manzon Allah sai ya amsa masa. Duk lokacin da manzon Allah aka kira shi zai amsa. Kowane ne ya kira manzon Allah, manzon Allah zai amsa masa. Babban mutum ne, ƙarami ne, Ahlul Bait ne, sahabi ne, in dai ka kira manzon Allah, manzon Allah zai amsa maka. Wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u a matsayinsa na shugaban musulmin duniya gaba ɗaya, a matsayinsa na wanda Allah ya fi son shi duniya da lahira gaba ɗaya, amma ya zamto yana amsa kiran kowa da kowa. Kasan wannan yana da kyawawan ɗabi'u sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Al-imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa lidhalika qala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Ibn Kathir yake cewa walam yadhkur khuluq Mahmud, mana ba za a taɓa ambatar waɗansu kyawawan ɗabi'u ba illa wa kana lin nabi sallallahu alaihi wa sallam al-hadd al-awfar, face sai ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken rabo a cikin waɗannan ɗabi'u. Mana babu wata ɗabi'a mai kyau, babu wani hali na gari, babu wani hali mai kyau wanda za a ambaci wani da shi face sai ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da waɗannan halaye, kuma ya fi sifantuwa da shi fiye da wanda aka ce yana da wannan ɗabi'a ko wanda yana da wannan hali mai kyau ɗin. Al-imam al-Qurtubi daga cewa ya ci gaba da cewa qila summiya khuluqan aziman, wala alla an ambaci cewa khuluqan azim, kyawawan ɗabi'u, ya ce lijtima'i makarim al-akhlaq fihi, saboda duk kyawawan halaye da ɗabi'u sun tattaru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce wa innaka la'ala khuluqin azim, saboda duk waɗansu ɗabi'u da waɗansu halaye kyawawa sun tattaru ne ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa kaifa lah, to ta yaya manzon Allah ba zai zama haka ba sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa an aiko shi ne bu'itha li yutammima makarim al-akhlaq, an aiko shi ne ma gaba ɗaya dan ya zama shine ƙarshen cika kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wanda ya kamata kowane mutum ya sifantu da su. To wannan shine maganar da Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yayi ƙarƙashin faɗin Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Malamin tafsiri na ƙarshe wanda zan tsaya a kansa wanda ya magana akan tafsirin wannan ayar shine al-Imam Sa'adi rahimahullahu ta'ala, yake cewa faɗin Allah wa innaka la'ala khuluqin azim, ay aliyan bihi musta'aliyan bi khuluqika alladhi manna Allahu alayka bihi, ai ka ɗaukaka, ka girmama, kana kan waɗannan manya-manyan ɗabi'u kyawawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima da su. Ya ce amma in ji shi al'imamu Sa'adi, ya ce wa hasilu khuluqihi al'azim ma fassaratu Aisha radiyallahu anha. Ya ce amma in kana so ka gane hakikanin ɗabi'un nan nasa masu girma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, to ka kalli abin da Nana Aisha ta fassara, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yayin da aka tambaye ta akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Nana Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an sallallahu alaihi wasallam, cewa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. Wannan Nana Aisha kamar tana fassara wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa duk wata ɗabi'a mai kyau a Qur'ani manzon Allah ya sifantu da ita. Yace haka faɗin Allah madaukakin sarki khudhul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin, cewa ka dinga yin afuwa, ka dinga umarni da abu mai kyau, kuma ka kawar da kai daga wawaye. Wannan ma ɗabi'u ne wanda manzon Allah ya sifantu da su, wanda za mu zo a kansu. Yace haka faɗin Allah madaukakin sarki fa bima rahmatin min Allah linta lahum, wannan ma ɗabi'a ce mai kyau da za mu zo kanta. Haka faɗin Allah madaukakin sarki laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan ayar tana kunshe da ɗabi'u kyawawa wanda za mu zo mu ƙarin bayani akan ta kamar yadda malamai suka yi bayani. To sai al-Imamu Sa'ad ya ci gaba da cewa ma ashbaha dhalika min al-ayat, da abin da ya kama da wannan na daga ayoyi suna na da dama a cikin Alqur'ani, addallatu ala ittisafihi bi makarimil akhlaq, waɗanda suke nuni akan sifantuwa da ɗabi'antuwa da kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yace fa kana lahu minha akmaluha wa ajalluha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ya cika waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye, kuma ya sifantu da waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a cikin kowace ɗabi'a sai ka samu manzon Allah ya sifantu da ita komin ƙanƙantarta. Manzon Allah ya zama jabiran lil qalbi man sa'alahu. Manzon Allah ya zama yana ma'ana ba da ma'ana zuciyarsa tana ƙoƙarin ba da amsa ga duk wanda ya tambaye shi, baya zama mai tsanani, mai kaushi, mai zafi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana kai zuciyarsa ba ta ƙeƙashewa ga wanda ya roƙe shi, ma'ana duk wanda ya nema gurin manzon Allah, manzon Allah yana bashi. Manzon Allah baya mai da wani idan ya tambaye shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah yana ƙoƙarin biyan buƙata ga wanda ya zo neman ainihin wato buƙata. Sannan manzon Allah yakan yi ƙoƙari yayi biyayya ga sahabbansa akan abin da yake bai zama saban Allah ba. Wa idza arada ashabuhu amran wafaqahum alaihi, ma'ana wa idza arada ashabuhu amran, idan sahabban manzon Allah suka yi nufin yin wani abu, manzon Allah yana dacewa da su akan wannan abin, wa taba'ahum fihi, har ma yana musu biyayya akan wannan abin, idza lam yakun fihi mahdhur, matakar babu wani abu na haramci a cikin wannan abin da suka yi yunkurin yi ko suka yi yunkurin aikatawa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa in azama ala amrin, manzon Allah idan yayi yunkurin zai wani abu, baya ƙoƙari yayi wannan abin shi kadai ya mai da sahabbansa baya, a'a, bal yushawiruhum, manzon Allah yana zauna da sahabbai ya shawarce su, ya tattauna da su. Sannan manzon Allah ya umarce su akan abin da yake ganin shine zai zama amfani a gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana yaqbalu min mahasinihim, manzon Allah in sun yi abu mai kyau yana karɓa ya gode musu, ya musu addu'a. Sannan wa ya'fu an musiihim, idan sun yi wani abu mummuna mara kyau, manzon Allah yakan yi musu afuwa, ya musu rangwame, wanda za mu zo gaba mu ji menene afuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah walam yakun yu'ashiru jalisan lahu, manzon Allah baya zama da duk wani abokin zamansa illa atamma ishra wa ahsanaha, face sai manzon Allah ya kyautata mu'amala, ya inganta mu'amala ga duk wanda zai zauna ya rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah fa kana la ya'basu fi wajhihi, manzon Allah baya daura fuska, baya murtuke fuska. Duk lokacin da kaga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na cikin murmushi, manzon Allah na cikin walwala, manzon Allah na cikin ainihin wato jin daɗi. Sannan manzon Allah baya tsanantawa, ya tsananta harshe ko ya tsananta magana ko ya faɗi wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Manzon Allah baya kallon wautan mai wauta. Manzon Allah yakan yi ƙoƙari ya kyautata wa duk wani abokin zamansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To waɗannan duk suna daga cikin ɗabi'u da halaye na manzon Allah. Shi yasa Ata radiyallahu ta'ala anhu wata rana yake cewa, wata rana na tambayi Abdullahi dan Amru, na ce ina so ka bani labari yaya sifar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama take a cikin Attaura, ya sifarsa take? Sai ce ajal wallahi innahu la mawsufun fit taura. Yace haka ne, na rantse da Allah, manzon Allah an yi bayaninsa dalla dalla, an faɗi sifofinsa dalla dalla, filla filla a cikin Attaura. Yace bi sifatihi fil Qur'an, kamar yadda sifofinsa suke a cikin Alqur'ani, kamar yadda aka yi bayanin sifofinsa dalla dalla, filla filla a cikin Alqur'ani, haka aka yi bayanin sifofinsa dalla dalla, filla filla a cikin Attaura. Yace domin a cikin Attaura ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil adamiyyin anta abdi wa rasuli. Yace ya kai wannan annabin, lalle mu ne muka aiko ka ka zama mai shaida, mai bishara, mai gargaɗi, mai zamo tsaro ga dukkan wani dan adam wajen nusar da shi akan abin da zai amfanar da shi. Yace kai bawa na ne kuma kai manzo na ne. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai tsanani ba ne, ba mai tsanantawa ba ne. Sannan manzon Allah wala sakhaban fil askhafun fil aswaq, manzon Allah ba mai tafiya ya ta hayaniya da shirme a cikin kasuwa ko a cikin taron mutane ba ne. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a, manzon Allah baya kare mummuna da mummuna. Walakin ya'fu wa yaghfir, manzon Allah yakan yi rangwame, yayi afuwa, ya gafarta idan an yi masa ba daidai ba.
Sannan Allah walan yaqbid Allahu, Allah bai karɓe shi ba har sai da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ya cika addini, ya miƙar da addini. Bi an yaqulu la ilaha illallah, ta inda ya dinga kiran mutane su ce la ilaha illallah. Ta hanyar wannan kira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe idanuwan da suka makance, Allah ya buɗe kunnuwan da suka kurumce, Allah ya buɗe zukatan da ya zama ali alike. Ta hanyar wannan ɗabi'u da halaye da sifantuwa da sifofi na gari da da'awa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe idanuwan da suka makance, Allah ya buɗe kunnuwan da suka kurumce, Allah ya buɗe zukatan da suke alike, imani ya shiga, suka ji imani, haske ya shiga cikin ainihin wato zukatansu. Shi yasa a Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya yi kyakkyawar magana akan faɗin Allah wa innaka la ala khulqin azim. Yake cewa abin da ake nufi da husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u da halaye, ya ce ai husnul khuluq ma Allah, shine mutum ya zama yana da kyawawan ɗabi'u da halaye tare da Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq ma ibadillah, kuma ya zama yana da kyawawan ɗabi'u da halaye tare da bayin Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan ɗabi'u da halaye tare da Allah subhanahu wa ta'ala, yana da kyawawan ɗabi'u da halaye tare da bayin Allah. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar wa innaka la'ala khuluqin azim, ai wa innaka la'ala dinin azim wa huwa al-islam. Kaga duk ya haɗa waɗannan ɗabi'u na ɓangarori guda biyu. Yake cewa fa amma husnul khulqi ma Allah, ya ce amma kaga kyawawan ɗabi'u tare da Allah subhanahu wa ta'ala shine fa anta talaqa ahkamahu ash-shar'iyya, shine mutum ya dinga karɓar hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya shar'anta, bir rida, ta hanyar ka yarda da abin da Allah ya shar'anta, wa taslim, kuma ka miƙa wuya ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, wa Allah ya kuna fi nafsika haraj, kuma kada ya zama zuciyarka akwai wani kunci da damuwa game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, wala tadiqu biha dhira'an, ma'ana kar ka yadda ka ƙosa ka samu kunci da damuwa ko mun kankantarsa game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta. Yace fa idza amaraka Allahu bis salati waz zakati was siyam wa ghairihi fa innaka tuqabilu hadha bi sadr munsharih. Yace idan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka cewa kayi sallah, kayi azumi, ka ba da zakka, to zaka karɓi wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ne cikin jin daɗi da walwala. Ƙirjinka yana yaye, ma'ana ƙirjinka yana cike da farin ciki da walwala, ba yana cikin kunci da damuwa ba. To haka ɗabi'u da halaye na manzon Allah suke. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan abu ya taso ya damu manzon Allah, sai manzon Allah ya ce Bilal, hutar mana da wannan abun, ma'ana a kira sallah ya ji dan hankalinsa ya kwanta. Kaga wannan shine kyakkyawan halaye tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa amma husnul khuluqi ma'an nas, amma kaga kyakkyawan halaye da ɗabi'u tare da bayin Allah, tare da mutane, shine kaful adha, kama hannunka daga cutar da mutane. Manzon Allah wannan ɗabi'arsa ce, sifarsa ce, kamar da za mu zo mu bayani. Wasabri ala al'adha, da kuma haƙuri akan duk abin da ya same ka na cuta, aka cutar da kai ko abin da Allah ya kaddara maka. Wannan ɗabi'a ce kuma hali ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa talaqatul wajh, da sakin fuska, da shimfiɗa fuska, kamar yadda Hausa suke cewa wai shimfiɗa fuska yafi shimfiɗa tabarma. Wannan ɗabi'a ce da hali na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To duk da waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suke mana bayani da wanda malamai suke bayyana mana da waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da haka manzon Allah yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Sannan yana neman tsari daga Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga miyagun ɗabi'u, daga miyagun halaye. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, manzon Allah na ce Allahumma kama ahsanta khalqi, ya Allah kamar yanda ka kyautata halittata, fa ahsin khuluqi, Allah ka gyara, Allah ka kyautata halayena, Allah ka kyautata ɗabi'una, zama ɗabi'u ne kyawawa. Wannan manzon Allah haka yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Haka manzon Allah yana neman tsari ga Allah daga miyagu da munanan ɗabi'u, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, wanda Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minash shiqaq wan nifaq wa su'al akhlaq. Ya Allah madaukakin sarki, inni a'udhu bika minash shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaq. Ya Allah ina neman tsari daga gare ka, Allah ka tsare ni daga shiqaq, shine ma'ana damuwa ko saɓani ko rashin jin daɗi, wan nifaq da munafunci, wa su'il akhlaq da miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, sannan yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya kare shi daga ainihin wato miyagun halaye da miyagun ɗabi'u. To wannan kamar shimfiɗa ce akan abin da ya shafi ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai akai a dunkule. Yanzu kuma sun fara shiga ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bangare na farko da zan ɗauka shine ɗabi'un manzon Allah tare da iyalansa. Kamar yadda na faɗa cewa in har Allah Maɗaukakin sarki zai ba da shaida cewa kana da kyawawan ɗabi'u, tare da cewa Allah shi ya san ka, shi ya halicce ka, shi ya san farkonka, ya san ƙarshen ka, iyalanka su ba da shaida cewa kana da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, yaran gidanka su ba da shaida cewa kana da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, lallai ba wanda ya isa ce baka da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u sai dai mai hassada ko wanda ba mutumin kirki ba. To yana da kyau mu ji duk da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha da Nana Safiya, ga abin da suka faɗa akan mijinsu, to yaya manzon Allah yake gudanar da ɗabi'unsa, yaya halayensa suke a gida, yaya halayensa suke tsakanin shi da iyalansa, yaya halayensa suke a lokacin da yake tare da ainihin wato iyalansa, halaye na yau da gobe. Lallai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine mafi alkhairi a cikin iyalansa. Ba wanda zai zama yana da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye kamar wanda iyalansa za su ba da shaida a kansa. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu labari a cikin hadisi ingantacce cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairun ku shine wanda ya fi alkhairi a cikin iyalansa. Manzon Allah ya ce ana khairukum li ahli, ni na fi ku alkhairi a cikin iyalaina. Manzon Allah da kansa ya faɗa yana da alkhairi a cikin iyalansa, ma'ana yana tare da su da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Su ma iyalan sun ba da shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da su, ma'ana da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To wannan yake nuna mana irin yadda manzo Allah yake da irin ɗabi'unsa da halansa tare da iyalansa, wanda ana nuna mun kaman lokaci yayi. Ina ganin zan dakata nan insha Allah ta'ala. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu darasi na gaba, za mu shiga kai tsaye halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da iyalansa, daga nan kuma sai mu biyo halayensa ɗaya bayan ɗaya. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu ladas. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon yin koyi da kwaikwayo ga ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.